Ok, to haka ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wadda da rahmarsa da falalansa ya raya mu zuwa waccan na rana ta Juma'a. Yau ina ganin muna 3 ne ga watan 7 miladiya, wanda yake 2026, wanda ya daidai ina ganin 20 ne ga watan 1 ko 19 ne, 18 ga watan 1, watan Al-Muharram, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana dukkan ayyukanmu, ya ba mu dama, ya yarje mana, ya cusa mana cikin zukata yi don neman yardansa. Huɗubanmu za ta tunatar da mu cewa abubuwan da suke sabbaba gushewan dukkan wata ni'ima da kwanciyar hankali da samun natsuwa. To, wannan huɗuban za ta ɗan tunatar da mu kaɗan daga ciki. Amma da farko godiya ta tabbata ga Allah wanda yake sabunta shekaru, shekara bayan shekara. Idan ban manta ba, da muna cikin watan nawa, koko shekara ta 1447. Yau gashi mun wayi gari muna shekara ta 1448, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma nau'i ne na wa'azi. Mu sani muna kusantan kaburburanmu ne kullum, muna ƙara kusanta cikin sauri da gaggawa, har yau ma 18 ga watan Almuharram ɗin. Allah ta'ala ya gafarta mana. Wannan da ya buɗe wannan shekaran da mafificin wata mai alfarma, kuma ya gwaɓaɓa a cikinsa falalansa da kyautansa da ni'imomi daban-daban, ya fifita wannan watan da kwana 10 masu girma, daga 1 ga wata zuwa 10 ga wata. Wannan kuma fifita wannan watan da waɗannan kwanukan tun zamanin jahiliya da kuma zamanin musulunci. Allah ta'ala a cikin wannan wata ne ya tserar da Annabi Musa alaihi salam daga sharrin Fir'aun, kuma ya nutsar da shi Fir'auna ɗin a cikin ruwa wanda yake abin zargi. Ina shaidawa babu abin bauta ma da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba ya da abokin tarayya. Shaida wanda take tseratar da wanda ya faɗe ta daga tsorace-tsoracen nan na rana ta matsatsa, ma'ana rana ta shiga matsatsi, ita ce ranar kiyama. Ina shaidawa lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne ko manzansa, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar kiyama. Bayan haka, ya ku mutane, ya ku ‘yan uwa musulmi, ina makaina wasiya da ku da jin tsoron Allah mai girma da buwaya. Wannan kuma wasiya ce ta mutanen farko da mutanen ƙarshe. Ya ku bayan Allah, mu aiwatar da umarnin Allah, ma'ana mu bi umarnin Allah, abin da Allah ya ce mu yi, mu aiwatar gwargwadon iko. Wanda kuma ya ce mu nisanta, ya ku bayan Allah, mu nisanci wannan abin. In ko ba haka ba, to za mu samu kawukanmu cikin wani hali, mu ta kuka, mu ta wayo, mu ta zantuttuka har wanda ba su dace ba. Domin Allah ta'ala ya buga mana misali, misalin wata alkarya.
Wannan alƙaryan, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa, wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafaru bi an'amillah فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah ta'ala ya buga misali da wata alƙarya, malamai suna cewa ita ce Makka. To amma in ka duba sai ga wannan alƙarya ɗin kai ka ce kamar wannan ƙasa tamu ce, ita ce Najeriya, irin halin da muka kasance. Me yasa na ce haka? Domin Allah ya buga misali ya ce dangane da wata alƙarya wanda ta kasance tana cikin aminci. Tana cikin mene? Tana cikin aminci. Mutma'inatan, kuma tana cikin kwanciyar hankali. Ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin, arzikinta yana zuwa mata cikin yalwa ta kowane ɓangare. Yaya muke a 'yan shekaru daga an ka duba zuwa 30 zuwa 40 'yan kusa-kusa? Yaya Najeriya muke? Ya muke wajen zaman lafiya, wajen kwanciya hankali, wajen abin da bayi za su sa a baki, wajen matsaloli wanda ke na rayuwa suke jibge da rayuwarmu a yau? Yaya muke? Muna cikin kwanciya hankali da natsuwa da zaman lafiya da rashin tsoro kenan da tsaro. To Allah maɗaukin sarki ya gaya mana wancan alƙaryan da Allah ya buga mana misali da ita, take cikin wancan kwanciya hankalin da zaman lafiya da abinci da natsuwa. Fa kafarat bi an'umillah, sai ta kafirta da ni'imomin Allah. Kenan ni'imomin da Allah ya mata sai ta kafirta, ta bijire ma Allah, ta ce ba za mu biyayya gare ka ba, yanzu saba maka za mu yi. To lokacin da ta kafirce ma Allah Maɗaukakin sarki, to ya muke? Mu duba ƙasanmu, sai dai akwai na Allah har zuwan duniya ta tashi, amma an ka duba tun daga ƙololuwan har ya zuwa ƙasa. Na farko dai, ƙarya ba a jin kunyanta. Za ka samu wanda yake shine jagora, shugaba, amma kuma yana faɗan abin da yake akasin gaskiya, kuma ya san ba gaskiyan ba ne. Kuma bilhassil wani ma ya zo ya mara mashi baya, ya ce abin nan fari ne, abin nan baƙi ne, ya ce fari ne. Ga riƙon amana, akwai shugabanni da suka gabata, ya suke wajen riƙon amana da tsarar haƙoƙin jama'a da dukiyan jama'a an ba su? Ku dubi, sai ka ce tatsuniya, yadda kake jin labari idan ana cewa wani an bincike shi ya saci tiriliyan kaza, wani ya saci miliyan kaza, sai ka ji kaman an shuka dussa. Duk ni'imomin da Allah maɗaukin sarki ya mana, sai ya zama muka kafirce masa, ma'ana muka nuna ba mu gode ba, ba mu yaba ba, ba mu ji daɗi ba, abin da za mu duƙufa sai saɓa masa. Wancan alƙarya ɗin da Allah ya buga mana misali da ita, haka ta yi. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i, sai Allah ya ɗanɗana mata tufafin yunwa, ma'ana ya haɗa ta da yunwa. Suka shiga fari, suka shiga wahala na abinci, talauci ya shafe su, wal khawfi, da tsoro, suka shiga cikin tsoro. Kowannenmu ya san halin da muke ciki. Yanzu ne ma Allah ta'ala ana ta addu'a, muna ta roƙonsa, ba yaro ba babba ba mata ba maza, Allah ya kawo mana sauƙi. To ɗan sauƙi sauƙi, amma mu duba a wannan ƙasa namu, a kashe wuƙan yanka ba za a yi komai ba, a kama babban soja a kashe, a kama wane ne a kashe, don ko ta talakawa ba ta mu ake ba. Wannan dalili ya sanya waɗannan ayyukan muka tsinci kanmu a cikin halin da muke ciki.
Na sama yana zargin na ƙasa, na ƙasa yana zargin na sama. Allah ta'ala ya ce da ya ɗanɗana mata yunwa da tsoro saboda abin da suka kasance suke aikatawa. Ma'ana Allah ya haɗa ta da yunwa da tsoro sababin ayyukansu miyagu munana, kamar yadda Allah ta'ala bayan mutanen wannan alƙaryar ita ce Makka, domin bayan Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, ma'ana an karantar da su tauhidi, an nuna masu girman Allah, an nuna masu nisanci gumaka, amma me ya kamata su yi? Su yi imani da Allah, su bi Allah, su kiyaye dokokin Allah. Sai suke ƙoƙarin kafirce ma Allah, ƙoƙarin kashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka wannan dalili ya sanya duk wata gari ko wata ƙasa ko wani gari wanda ya zama ya bijire ma dokokin Allah, kada ya tsammanin zai samu zaman lafiya da kwanciyar hankali har sai an koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, tun daga shugaba ya gyara, ma'ana mu ɗauka shugaban ƙasa, gwamnoni, abin nan sanatoci, na minna wakilai na dokoki, na tun daga na har ciyaman kai har kansila, wajen ɓangaren su gyara, su gyara nasu. In an dawo wajen sarakunanmu wanda yake na musulunci ne, tun daga wuƙan yanka, hakimi, har zuwa dakaci, har zuwa mai anguwa, to sai an dawo kuma wajen malamai, su ma daga sana saman manya-manyan har zuwa na tsakiyar har ya zuwa irin mu almajirai, wajibi ne a gyara. Domin hadisin Annabi yana nunawa wani zamani zai zo, za ka ga mutum yana farautan duniya da addini, da addini yake amfani yana farautan duniya. Bayan nan ma Allah ya sake buga mana misali da mutanen Saba, inda Allah ta'ala ke cewa laqad kana li sab'in fi maskanihim ayatun. Hakika ya kasance ga mutanen Saba aya. Jannatani, jannatani, suna da gonaki biyu, ayyaminin wa shamali, daman garin da hagun garin. Allah ta'ala ya zuba musu wasu gonaki masu cike da ni'ima, ‘ya'yan itatuwa kala-kala, ayaba, apple, duk wani abu, lemu da sauransu. Malamai suna bayani, Allah ta'ala ya ce masu kulu min rizqi rabbikum, Allah ya ce ku ci daga arzikin Ubangijinku, amma washkuru lahu, ku yi godiya ga Allah. Menene godiya ga Allah? Ku yi wa Allah ta'a, ku kiyaye dokokin Allah, ku nisanci saba mashi. Wannan gari da Allah ya ba su wannan, malamai sun ce Allah ta'ala ya ce baldatun tayyiba, tayyibatun, gari ne mai daɗin zama. Malamai suka ce ko ƙwarƙwata kake da shi a jikinka, ka zo za ka wuce Saba, to kafin ka fita garin ƙwarƙwatan ta mutu. Haka nan ma in kuɗin cizo ne, maciji ko kunama ba sa cizo a garin, saboda Allah ta'ala ce baldatun tayyibatun, gari ne mai daɗin zama. Bilhassil wasu malamai suka ce inda a misali za ka ɗauki wani ƙaton kwando ka ce za ka zaga keta garin, ka bi cikin wannan lambunan na amfanin gona da lemu da ayaba da apple wanda suke zubowa kawai, wanda suka nuna, kafin ka fita garin su cika maka kwandon. Wa rabbun ghafur, kuma Ubangiji mai gafara ne. To da Allah ya zuba musu irin wannan ni'ima, mai suka yi? Dama shi ɗan adam sai wanda Allah ya kiyaye butuli ne. Fa'aradu, sai suka kau da kai game da ni'imomin da Allah ta'ala ya masu. Su kuma suka ga ba abin da ya kamata su saka ma Allah sai dai saba mashi, su bijire ma dokokinsa. Kuma ga suna cin arzikin Allah, suna cikin ni'ima da yalwa. Shi yasa duk ihun da muke, maimakon da Allah ta'ala zai dawo mana da komai lafiya lau.
In an ce komai lafiya lau, ya game komai da komai, to in ba sa ba sai ga an afka cikin saɓon Allah. Allah ya ba da wadata, sai a ga kuma to ai ya kamata mu more ne, mu hole ne, ya kamata ma dai duk wani fasadi a jawo shi a ga ana yi. Sai a waye ɗan adam haka yake, kamar yadda muka kasance. Allah ta'ala ya ce da suka bijire ma dokokin Allah, fa arsalna alaihim sailal armi, sai muka aiko musu da wani menene malale na dam, ya malalo. Bayan ya malalo, ya ɓarke datsin da waɗannan gonaki, ma'ana domin kun san lambu sai da ruwa. To dammukan da suke a wannan gari, Allah ya aiko da wani mamako, duk da ana kawo Isra'iliyanci daban-daban, ya ɓarke datsin, kenan ruwan ya tafi. Sai aka wayi gari bayan wannan dam nasa ya ɓarke, ruwan ya guje. Wa baddalnahum bi jannatayhim, Allah ya ce sai muka canza musu da gonakin nan nasu biyu, jannatai ne, waɗansu gonakin guda biyu, zawatai uklin, ma'abota abinci. Wani abinci ba irin wancan apple da sauran kayan marmari ba. Allah ta'ala yake cewa sai muka canza musu da mene? Khamtin. Wasu na cewa menene? Talakiya, wa aslin, da goruba, wa shay'in min sidrin qalil, da wani abu na magarya wanda yake ɗan kaɗan. Sai ya zama mutum yana son ya ci wani abinci sai goruba, mun san dai goruba zai ta faman gaigaya, maimakon da zai ci apple, ya sha lemu, ya ci ayaba, ya koma cikin matsala. Ko kuma irin giginya ɗin nan ya zama shine abincin. Allah ya canza masu da suka canza. To mu kamar Najeriya ne. Allah ta'ala ya ce zalika jazainahum bima kafaru, wannan mun masu irin wannan sakamakon ne saboda kafircin su. Wa hal nujazi illa al-kafur, ba mu yin sakamako wa kowa face ga wanda ya kafirta irin wannan sakamakon. Da haka ya ku bayan Allah, Allah ma yana cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya same ku na musiba, saboda abin da hannayenku suka aikata kenan, saboda ayyukanmu ne. Zaka ji kowa ne a ce malamai, a ce masu mulki, a ce talakawa. To wannan musiba dangane da ayyukanmu ne, ya zama wajibi mu gyara. Kowanne ya ƙoƙarin gyarawa ta ɓangarensa. Allah ta'ala yana ba mu labari ma dangane da abin da ya samu Bani Isra'il. Bani Isra'il, ma'ana lokacin da suka saba ma umarnin Allah, Allah ya aiko musu da manzanni, su ma suka ƙaryata manzanni, suka saba musu. Sai Allah ta'ala ya tsine musu, ya la'ance su, inda yake cewa lu'inal ladzina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah ya la'anci bani Isra'il a bisa mene? Waɗannan da suka kafirta a bisa harshen Annabi Dawuda da Isa ɗan Maryam. Zalika bima asaw, wannan dalilin la'antan su, Allah ya tsine masu saboda sun saba ma umarnin Allah. Wa kanu ya'taduna, sun kasance suna ƙetare iyaka, suna ta'addanci. Allah yana ba mu labari ya la'anci kafirai daga cikin Banu Isra'ila ne dangane da sun saba ma abin da ya saukar a gare su a bisa harshen Annabi Isa da Annabi Dawud, saboda dalilin saɓonsu ne, kuma inda suke ta'addanci akan halittan Allah. Ya muka kasance wannan zamani, ka duba yadda ta'addancin ba ma sai ka maimaita ba, duk wanda yake numfashi a doron ƙasa ya san halin da muke ciki. Ta'addancin wanda a ta'addanci a kashe mutum 50, 20, 30, a kama mutum gashi nan sai ya zama bayi da komai. Imam al-Aufi yake cewa an ruwaito daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah an ce su saboda saɓonsu a cikin Injila da cikin Zabura da cikin Furqan. Sannan Allah ta'ala ya bayyana halinsu, ya ce Saboda abin da suka kasance suna aikatawa ne. Ashe ya ku ƴan uwa, in ya zama aikin mu saba ma Allah, mu sani za mu kasance cikin wani yanayi, wani hali wanda yake mara daɗi, tunda mun ƙetare dokokin Allah, ba mu biyayya gare shi ba. Lokacin da Bani Isra'il suka faɗa cikin saƙo ɗin, manzannin da Allah ko malamansu sun yi masu wa'azi, sun hana su, ku bari, Allah bayi su, amma ba su hannu ba. To me zai faru? Maimakon su malaman da masu gargaɗin da masu nasiha su nisanci abin da suke, su suka koma kuma fajalasuhum majalisahum, inda suke zama nan za su je su zauna, wa wakaluhum, su je su ci abinci tare da su, su ci sha abin sha tare da su. Sai Allah ta'ala ya gwara zukatansu, ya tsine masu a bisa harshen Annabi Dauda da Isa ɗan Maryam, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na saba mashi. Ka kenan ya zam kana ganin ana saba ma Allah, ka ce a bari, da kuma wanda kai masu nasiha sun ki bari, sai ku je ku haɗe. To ku sani, in tsinuwar Allah, in musiba da bala'i ya zo, da kai da su duk za a haɗe. Da haka Huzaifa ɗan Yamani yake cewa Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, wallahi ku yi umarni da abu mai kyau, ku yi hani da mummuna aiki. In kun yi umarni da abu mai kyau, ku aikata; in kun hani da mummuna, ku nisance shi, mai yi ma ku nisance shi. Aw la yushakanna Allahu an yab'asa alaikum iqaban, ko yayi kusa Allah ya aiko da wata uquba, wani bala'i, min indihi, daga wajensa, summa tad'unahu, sannan mu ta addu'a, to addu'a Allah ya yi mana wannan musiba, sannan daga ƙarshe Allah ta'ala ba zai amsa wannan addu'an ba. Mu ta addu'a, ya Allah, muna roƙonka da rahamarka da falalanka, ka gafarta mana zunubanmu, ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah, ka jibinta al'amuranmu ga zaɓaɓɓun bayi daga cikinmu. Ya Allah, kada ka jibinta al'amuranmu ga ashararan bayi daga cikinmu. Ya Allah, kada ka sallada a gare mu sababin laifuffukanmu wanda baya jin tsoronka daga cikinmu kuma baya jin kanmu. Ya Allah, ka amintar da mu a cikin ƙasarmu. Ya Allah, ka amintar da mu cikin ƙasashenmu. Ya Allah, ka sanya aminci da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, musamman arewacin Najeriya da sauran ƙasashe na musulmi baki ɗaya. Ya Allah, ka gafara ga muminai maza, ka gafara ga muminai mata, ka gafara ga musulmai maza da musulmai mata, rayayyu daga cikinsu da matattu. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu kyakkyawa nan duniya. Ya Allah, ka ba mu kuma kyakkyawa gobe lahira. Ya Allah, ka tsare mu daga azabar wuta.